Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin asabahin yau Alhamis 23 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Amurka da Isra'ila sun ce shirin makaman nukiliya na Iran zai haifar da babbar barazana ga yankin. Najeriya ta lalata rigakafin COVID-19 na AstraZeneca fiye da miliyan 1 a jiya Laraba. Jami'an Somaliya a yankin Puntland mai kwarya-kwaryar 'yancin cin gashin kai sun yi shelar tsagaita wuta biyo bayan kwanaki 2 da aka yi ana gwabza faɗa.
To, kanun labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta ce rashin zaman 'yan majalisar wakilai ne ya janyo jinkirta amincewa da dokar zaɓe ta shekara ta 2021 jiya Laraba. To sai dai masu suka na cewa
Ba wani yunkuri ba ne wanda ya wuce suna yin abin da zai fishe su, ba abin da mutanen da suka zaɓe su suke buƙata ba.
Za kuma a ji cewa a yayin da wasu 'yan Najeriya ke kauda tsammanin samun zaman lafiya a ƙasar, mai martaba Sarkin Daura na cewa.
Babu abin da baya da iyaka, ikon Allah ne kadai baya da iyaka. Saboda haka mu masana Allah ne, kuma Allah ya ce a roƙe shi. Ina tabbatar da cewa wannan al'amura da ake ciki yanzu, insha Allah, ka rubuta ka ajiye, ko da na mutu yau za su zama tarihi.
To Allah isa, sannan kuma za a ji cewa ana kyautata zaton shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai ziyarci jihar Borno mai fama da ƙalubalen tsaro. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za a ji shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labarun duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Amurka da Isra'ila sun ce shirin makaman nukiliya na Iran zai haifar da babban barazana ga yankin. Sun sha alwashin hana Iran mallakar makaman nukiliya bayan ganawar da mai baiwa Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan da takwaran aikinsa na Isra'ila Eyal Hulata a ƙasar ta Isra'ila. Tawagogin jami'an biyu sun tattauna akan buƙatar da ke akwai ta su tunkari duk wani ɓangare na barazana da ya bayyana daga Iran, ciki har da shirin nukiliyar. Duk wani abu da zai janyo rashin zaman lafiya a yankin da kuma goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda, bisa lafazin sanarwar da fadar White House ta bayar. Jami'ai sun tabbatar cewa Amurka da Isra'ila sun haɗa kai a azamarsu ta tabbatar da cewa Iran bata mallaki makaman ba, sanarwar ta ƙara da cewa. A halin da ake ciki kuma, Najeriya ta lalata rigakafin COVID-19 na AstraZeneca fiye da miliyan 1 a jiya Laraba, bayan da hukumomi suka ce ba za su iya amfani da su ba kafin ranar karewar aikinsu. Faisal Shu'aib, shugaban hukumar kiwon lafiya na matakin farko a Najeriya, ya ce jami'an lafiya a ƙasa mafi yawan jama'a Afirka ɗin sun kasance ba su da wani zaɓi bayan da suka karɓi kyautar rigakafin da suka kusa yin kwantai. Akwai wasu ƙasashen da suka ci gaba da suka yi allurar suka ɓoye, a cewarsa, bayan da suka kusa yin kwantai sai kawai suka shiga kyautar da su. A makon da ya gabata ne Shu'aibu ya ba da sanarwar cewa Najeriya ba za ta sake karɓar irin gudumawar ba, ko da yake bai fayyace abin da jami'an suka kira gajeren wa'adin lokacin ingancin rigakafin ba. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Somaliya a yankin Puntland mai ƙwarya-ƙwaryar 'yancin cin gashin kai sun yi shelar tsagaita wuta biyo bayan kwanaki 2 da aka yi ana gwabza fada tsakanin ɓangarori biyu na sojoji a garin Bosaso mai tashar jirgin ruwa da hada-hadar cinikayya. Faɗan ya ɓarke ne ranar Talata tsakanin jami'an tsaro na Puntland PSF a taƙaice, masu yaƙi da ta'addanci da suka taɓa samun goyon bayan Amurka da kuma jami'an tsaro na yankin. Akalla an kashe mutane 14 da wasu 63 da suka samu raunuka, a cewar shaidu da majiyoyin asibiti. Bangarorin sun yi amfani da ƙananan bindigogi wajen musayar wuta Da kuma ƙananan rokoki, al'amarin da ya tilasta wa mutane barin gidajensu, abin da wasu shaidu suka gaya wa Muryar Amurka kenan. Ministan tsaro na yankin Abdulsamad Muhammad Galan ya ba da sanarwar tsagaita wutar a jiya Laraba. A cewarsa, an ɗauki wannan mataki ne bayan da dattawan gargajiya, malamai da kuma shugabannin 'yan kasuwa suka shiga tsakani don ganin an tsaida yaƙin.
An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar ta jinkirta batun amincewa da dokar zaɓe ta shekara ta 2021. Ko me yasa? Ga Madina Dauda da cikakken rahoton.
Kallo ne ya koma sama da shaho ya ɗau giwa, domin Majalisar Dokokin Najeriya ta gagara nuna ƙarfin ikon da kundin tsarin mulki ya tanadar mata wajen amincewa da sabuwar dokar zaɓe ta shekara 2021 bayan su kansu sun amince da ita kwanaki 32 da suka wuce. Majalisun biyu sun ɗauki matakin aje dokar bayan shugaba Muhammadu Buhari ya mayar musu da ita a bisa hujjar ba zai sa hannu ba, wai ƙasa tana cikin rashin kwanciyar hankali. Saboda haka idan an bi batun zaɓen 'yar tinke ko ƙato bayan ƙato, lamarin na iya harzuka al'umma. A majalisar dattawan ma an kwashi lokaci ana tara sunayen sanatoci har 80 da suka amince majalisar ta bijirewa shugaban ƙasa ce gaban kanta ta sa hannu a dokar zaɓen. Amma bayan sun rufe ƙofa har sau biyu, sai kawai shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan ya fara jawabi mai nuna goyon baya ga matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka. Kwatsam sai kawai ya ce majalisar ma za ta ajiye dokar sai bayan ta gama hutunta na ƙarshen shekara. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yana cikin waɗanda suka ɗauki wannan matakin.
To mu shawara biyu muka duba. Shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya kawo gyara a dokar mamu. Duk abubuwa wajen 200 da muka sa, guda ɗaya ne ya kawo gyara, shine kamar cewa zaɓe za a yi kar a yi tinki, a ƙyale jam'iyya ta zaɓi wanda tsarin take so ta yi. Mu kuma za mu duba mu gani, idan majalisa ta yi da shi haka sai mu yadda mai gyara. In ba ta yadda kuma sai ta ɗauki wani mataki na doka daban. Dole yau muka zauna muka ce mu ɗaga tunda majalisar tarayya komai muka yi tare da su za mu yi, su kuma sun riga sun tafi hutu.
Wannan batu ya ɗauki hankalin manazarta harkokin siyasar Najeriya irin su Abubakar Aliyu Umar, wanda ya tsokaci kamar haka.
Ba wani yunkuri ba ne wanda ya wuce suna yin abin da zai fishe su, ba abin da mutanen da suka zaɓe su suke buƙata ba. Kuma sun san idan aka yi ƙato bayan ƙato ɗin nan, tabbas wannan jam'iyya mai mulki ba abin da zai raba ta da jin kunya, saboda ta gaza ta kowane gefe, kowa ya gaji da ita, duk wani ɗan ƙasa na ƙwarai na gari ya ƙosa ma gwamnatin nan ta zo ta wuce a samu canji.
To ko menene kundin tsarin mulki ya tanada a lokacin irin wannan takaddamar a majalisa? Masanin shari'a kuma ƙwararre a fannin dokoki, Barista Mai Nasara Kogo Umar, ya yi ƙarin haske.
Tsarin mulki daidai da sashe na 58 sakin sashe na 5 da 59 sakin sashe na 4 ya ce za su zauna ne zaman haɗin gwiwa da majalisar wakilai da majalisar dattawa a cikin ɗaki ɗaya, wajen mazauni ɗaya. To a nan za a jefa ƙuri'a a samu 2/3 in sun amince. Idan aka kasa samun 2/3, to kujerar naki da shugaban ƙasa ya hau ta yi tasiri, wannan ƙuduri ba zai zama doka ba. In kuma sun samu 2/3, to ya zama doka.
Majalisar Dokokin Ƙasa ta tafi hutun ƙarshen shekara har sai ranar 18 ga watan Janairu na shekara 2022. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaishe ki Madina, ana tare ne da sashen Hausar Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Baƙaƙen fatan Amurka da suka taimaka wajen cin zaɓen shugaban ƙasa Joe Biden kuma suka taimaka wajen sa jam'iyyar Democrat ta zama mai rinjaye a majalisar dattawa da ta wakilai, a yanzu bayan shekara guda wasu daga cikin waɗannan masu matuƙar goyon bayan shugaba Biden ɗin na daɗa nuna ɓacin ransu kan rashin cika alƙawuran zaɓe da aka musu. "Na zaɓi Biden, amma ina takaicin ganin yadda gwamnatinsa ta kasa yin abin kirki ga al'ummar baƙaƙen fata," a cewar Joseph Michel, ɗan shekaru 36 mazaunin Silver Spring a jihar Maryland. Ya ƙara da cewa akwai wurare da dama da baƙaƙen fata ke fama, Saboda yadda annobar COVID-19 da kuma matsalolin tattalin arziki da annobar ta haddasa. Michel ya gaya wa Muryar Amurka cewa ya kamata yi wani abu akan tattalin arziki da kuma lafiya. Al'ummarmu na buƙatar taimako musamman a wannan lokacin, in ji shi. Alƙawuran da Biden ya yi ɗin sun sa ya samu kashi 92 na ƙuri'un baƙaƙen fata a zaɓen bara, bisa ga cibiyar ƙididdiga ta Pew. Har yanzu wata muhimmiyar maƙetara a kan iyakar Kurdawan Iraki da arewa maso gabashin Siriya na ci gaba da zama a rufe, mako guda bayan da tashin hankali ya ɓarke tsakanin magoya bayan wata babbar jam'iyyar Kurdawan Siriya da dogarawan tsaron kan iyakar a ɓangaren Iraki. A ranar 15 ga watan Disamba, wani gungun masu zanga-zanga da ke da alaƙa da jam'iyyar PYD wadda ke mulki a arewa maso gabashin Siriya suka fafata da jami'an tsaro da gwamnatin Kurdawa da ke mulkin yankin. Wannan al'amari ya sa hukumar Kurdawan Iraki sun rufe kan iyakar har illa ma sha Allahu.
A gaishe ki Hanifa da kika karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa muryar Amurka a nan birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya. A yayin da wasu 'yan Najeriya da dama ke kakkau da tsammanin ganin kwanciyar hankali a ƙasar, mai martaba sarkin Daura Dr. Faruk Umar Faruk ya ce Allah ne kaɗai bai da ƙarshe. Su ma 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana matsayinsu. Wakilin a Birnin Konni na jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da yankin, wanda ya je wani aiki na musamman, Haruna Mamman Bako, ya haɗa mana wannan rahoton.
A daidai lokacin da rahotanni ke cin karo da juna game da arewacin tarayyar Najeriya, inda askarawan ƙasar ke can suna ruwan wuta ta sama da ta ƙasa a dazuzzukan Zamfara da Sokoto, da ma bullar waɗansu 'yan ta'adda a waɗansu yankunan jihar Kebbi, a jihar Katsina da ita ma ke fama da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Sarkin Daura Dr. Faruk Umar Faruk ne a can mahaifar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, a wata hira da sashen Hausa na Muryar Amurka ya bayanin hanyoyin da suke bi domin ganin an zo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro a duk faɗin Najeriya.
Mu aikin da muke kenan dare da rana na addu'o'i na musamman da wayar da kan al'umma. Bari in gaya maka, babu abin da baya da iyaka, ikon Allah ne kadai ba da iyaka. Saboda haka mu masana Allah ne, kuma Allah ya ce a roƙe shi. Ina tabbatar da cewa wannan al'amura da ake ciki yanzu, insha Allah, ka rubuta ka ajiye, ko da na mutu yau za su zama tarihi in Allah. Da baki da fuska munafukai ne, amma Allah ya kan biya ka da zuciyarka. Gaban kasa Muhammadu Buhari da sauran gwamnonin Arewa, Allah san zuciyarsu akan talakawa. Allah ya yarda musu waɗannan abubuwa su tarihi.
A nasu ɓangaren 'yan siyasa a jihar Katsina na cewa yi wa juna adalci tsakanin talakawa da masu iko da ba kowa ya sabke nasa wajibin cikin tsoron Allah shine zai sawar a kaucewa ganin mutane sun ɗauki makamai, musamman matasa, kamar yadda kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Katsina Malam Ya'u Umar Gwajo-Gwajo ya yi wa Muryar Amurka ƙarin bayani.
Mu wannan yanki namu, Katsina, Zamfara, Sokoto, har da ita kanta jamhuriyar Nijar, kashi 99.9 musulmai ne. Mun san abin da musulunci ya faɗi, mun san abin da tarihi ya zo mana da shi, kuma ɗaya bayan ɗaya labarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da gashi na bayyana. To me zami? Sai mu dawo mu dubi laifukan da muke wa Ubangijinmu, mu dubi abubuwan da suka rataya a wuyanmu na riƙe amana. Su kuma talaka da ake mulkar su, to sani ba wai shugabancin wani ba ne zai iya gyara ƙasa, halayyaka da Allah subhanahu wataala zai kalla ya kawo maka sassauci.
A dukkan arewacin tarayyar Najeriya yanzu haka dai, kamar yanda sarkin musulmi Sa'ad Abubakar ya kira, jama'a sun ce muna ita ce mafitar da suke ganin za ta taimaka wa askarawan ƙasar domin magance wannan matsalar ta tsaro. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
To a gaida na Birnin Konni. Amma a Najeriya, idan mun kaɗa birnin Maiduguri na jihar Borno Arewa maso gabashin Najeriya mai fama da masu tsoron ra'ayin na addini kuma, za a ji cewa shugaba Muhammadu Buhari zai kai ziyara. Haruna Dauda, gare ka.
A yau ake sa ran ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya zai kawo jihar Borno na yini guda, inda zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar Borno ta aiwatar. Gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya bayyana irin kokon baran da suka mika wa shugaban ƙasar gama abin da ke cewa.
A wannan shekara a watan Jun, President ya zo nan garin. A cikin abin da muka roke shi akwai ba rashin wuta a Maiduguri. Mun yi maganar rashin noma mutanenmu da makamantansu. Wallahi President ya ba da kuɗi fiye da 50 don saboda a samu wuta Maiduguri. An fara wannan aiki. Insha Allah wannan aiki zai kare a March, kuma na tabbatar ma mutane cewa wannan aiki ya kare mutane cikin Borno, musamman mutane Maiduguri da Jere da kauyukan da suna ya kewaye su wayannan, ba za mu rasa wuta ba ko kaɗan a cikin awa 24. Na biyu, ya yi magana da sojoji, sojoji sun ba mu haɗin kai, mun samu noma. Mun yi shi magana cewa ya ɗauki ma yara mu zuwa aikin police da soja, ya sa mana ma'aika. Ya ba soja da police kayan aiki, wannan abin alfahari ne. Don saboda haka ina kira ga jama'a su fito kuma mu da kwarkwatan mu a karɓi president shugaban kasa, don saboda mu nuna mishi farin ciki abin da ya yi mana.
To ko yanzu me 'yan jihar Borno suke cewa ne game da wannan ziyarar na shugaba Muhammadu Buhari?
To, sunana Tijjani Usman Bello. To, a gaskiya muna murna da zuwansa, amma muna bukatan shugaba Buhari ya yi ƙoƙari ya saukar mana da farashin kayayyakin abinci, ya yi ƙoƙari ya ga cewa jami'an tsaron nan an inganta musu kayayyakin aiki.
A sunana Malam Ahmad ne, mazaunin cikin Maiduguri. Sha'anin tsaron nan har yanzu hanyoyi da yawa ba za ka iya bi ba, kuma shine babban abun da akwai.
Wasu 'yan jihar Borno kenan ke bayyana bukatunsu ga shugaba Muhammadu Buhari da ake sa ran zai ka ziyarar yini guda a Maiduguri da ke jihar Borno, sa da ta fama da matsalan hare-haren Boko Haram. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna, idan an kasance da mu a shirinmu na hantsi, za a yadda ake ta shirye-shiryen bikin Kirsimeti a jamhuriyar Nijar.
Sunana Sayya.
To sai ya gashi ana shirye-shirye na Kirsimeti.
To ga nan dai muna ta yi dai har yanzu ana ta muna kitse kitse.
Wannan ma kitsan da na gani na Kirsimeti ne?
Duka na Kirsimeti ne, gashi kuna ganin ko muna shan kitso tsaf. Mun ba da dumakunan mu an mana.
To kamar wajen sayayya abinci.
Wajen sayi abinci gaskiya wani bana dai gaskiya ta mana tauri kaɗan. Kada kin ga war haka. Ita ni na da kaji na a hannuna. Ina da kayana na abinci. Tun da kai na sauran kwana 5 haka ina da komi na.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi a ji cikakken rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar shekarar lafiya. Alheri Grace Abdu ce ke farin cikin gabatar da shirin namu a yau Alhamis ta ukun ƙarshe a shekara ta 2021. Daga cikin batutuwa da shirin Domin Iyali ya haska fitila a kai a wannan shekara mai karewa akwai batun cin zarafi da tashin hankali tsakanin ma'aurata. Ga gudunmuwar da wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari ya bayar ga shirin.
An samu wata kishiya da zargin kashe kishiyarta saboda wasu matsaloli da ake ganin sun shafi kishi. Sannan bayan mako guda kuma aka samu wani magidanci ya kashe matarsa saboda wata takaddama ta zamantakewar iyali, dukkaninsu dai a nan jihar Niger. To kwatsam kuma sai gashi an samu wani saurayi ko kuma matashi ya kashe limamin garinsu, wato limamin garin Inagi, saboda zargi cewa limamin yana tare da matarsa ko kuma ya kama shi da matarsa. To akan wayannan dalilai ne muka gayyato waɗannan muhimman mutane waɗanda ke da ruwa da tsaki akan zamantakewa na iyali da kuma sanayyar halayya ta ɗan adam.
Sunana Hadiza Nura Alfa. Ni lawyer ce, ina tare da Baba Waziri Anko, ina kuma aiki tare da RAPA, bi ma'ana Women's Rights Advancement and Protection Alternative. Muna kare hakkokin mata da ya kai ga zamantakewan aure, haƙƙin yara da makamatansu.
Sunana Muhammad Saidu Esu, ni ne convener na Youth Lead Nigeria.
No.
Kungiya ne na da ke wakiltar matasa akan a yi ƙwarai.
A sunana Bello Barau Sharif da aka cina da Bibi Sharif, ni ne shugaban haɗaɗɗen ƙungiyar matasa na ƙasa baki ɗaya a reshen jihar Niger.
No. To bari mu fara da kai Bibi Sharif. Da farko me za ka ce game da waɗannan matsaloli da suka taso a nan jihar Niger?
Wannan abu da ke ta faruwa a ƙasa baki ɗaya, musamman jihar Niger ɗan kwanakin nan, abu ne mai damuwa ƙwarai da kuma susa rai, musamman ganin irin al'adu namu da kuma addini da muke koyi a kan shi. Da sanadiyyar irin wayannan abubuwan za mu ce addinin bai hana shi ba, al'ada kuma bai hana shi ba. So abu ne da yake yana da damuwa ƙwarai da gaske, wanda kuma ya dace a haɗa ƙarfi da ƙarfe ga duk masu ruwa da tsaki, musamman iyaye da shugabannin al'umma da masarautan gargajiya da masu addinai, da mu kuma karan kan matasa, mu ga yadda ya kamata kowa ya yana shi ɓangaren ya kawo sauƙin wannan lamari. Abu ne mai damuwa ƙwarai da gaske, wani abu ne kuma da yana da nasaba da dama da yawa. Ina gan kila a cikin tafiyan za mu duba wa'annan abubuwan da ke kawo shi, amma dai abu ne mai damuwa ƙwarai da gaske.
Na'am. Muka dawo wurinka a yatsu, me za ka ce game da wannan matsala, shimfiɗar ka ta farko a cikin wannan tattaunawa?
In ka duba abubuwan da ke faruwa a kwanakin nan a jihar Niger, kuma ba Niger kaɗai ba, a Najeriya gabaki ɗaya, na wannan matsalar da muke samu na zamantakewa na iyalai da masu gidansu da wayansu a waje, ya nuna cewa an samu abin da bature ke kira disconnect na zamantakewa na kullum. Iyaye ne da muka samu bayan da aka samu duniyan da muke aka haife mu ba ne yanzu nan. Duniya ta canza, muna duniyan yanan gizo da kafin ma yara su yi aure sun fara ganin wani abubuwan da ke faruwa. Kuma iyaye kuma ba su ɗaukar lokaci su tarbiyyantar da yaransu kafin ma ya auren. Dan yaro ne ya gama sakandare, ba maki, ya yi sakandare ne a boarding school, ya je university, ya dawo bai san komai ba, ya san cewa rayuwa dai ga nan dai, kuma sai daga university sai samu miji. Yana aure sai ga ba iya tabbatar da su akan al'adunmu na gargajiyan nan ba. Shi yasa abubuwan da ke faruwa kenan kullum a makacin abubuwan nan.
Na'am. Na'am. Bari mu dawo a barista. Kin ga matsalolin nan yawanci ya fi shakuwar ku mata, waɗanda suka fada cikin wannan haɗari mata ne ma duk waɗanda aka kashe. Me za ki ce game da wannan al'amari?
To na farko ni dai a gani na ba komai ba ne tushen wannan matsala shine rashin haƙuri. Haƙuri ba haƙuri kawai na zamantakewa ba. Haƙuri kaga abu kana so baka da ƙarfin shi. Ba za ka sa ma zuciyanka dangana ka ce tun da baka da shi ta hanyar tsakani da Allah ka yi ka haƙura. Haƙuri na zamantakewan aure, mata da miji ana samun saɓani. Iyayenmu da kakanninmu sun same su, amma ba a ji kansu ba. Wasu ma an ji kansu amma bai kai ga ana raba mutum da ran shi ba. Me ya kawo haka a zamaninmu? Rashin haƙuri ne. Kowa ya sa ra'ayi a gaba, sai abin da shi yake so da shi za a yi aiki. Kuma kaga Allah ya yi mu duniya guda, kowa da nashi ra'ayin. To in kowa ya ce zai yi aiki da wannan ra'ayin nashi, ai kaga da matsala. In muka duba ko wannan ta'addanci da ake samun matsalan shi a duniya yanzu ba komai ba ne, ra'ayi kowa ya sa. In ba haka ne ba, kai in abu bai yi maka ba, sai kai wanda ta yi maka, ka ban ma wani shi ma yayi wanda ya yi mishi. Allah kaɗai ya san me yake zuciyan kowa, sai a yi ma kowa hisabi tsakanin shi da Allah. Amma kowa ya ce abin da yake so da shi za a yi aiki, sai ka ga mutum kuma ya kasa haƙurin ya ga wani yana yanda shi wannan yake so, lalle lalle ya dawo ya yi yanda shi yake so. Ai kaga ba za a zauna lafiya ba. Ko da dabbobi ne kake kiwon su, ka ce su yi haka ba su yi ba, ai kai ka dai faɗa ne, su da za su yi aikata aikin sun san yanda zai yi musu da sauƙi. Yanda zai yi musu da sauƙin ne za su yi aiki da shi, ba a kan yanda kai ka ce ba. So dole ana yi, shugaba yana haƙuri, na ƙasa shi ma yana haƙuri, sai ka ga an ɗunguma an zauna lafiya. Amma kowa ya ce zai aiki da ra'ayin shi, gaskiya ba mu kai ko ina a samu matsala ba.
Bibi Sharif, wasu na ganin kamar kuma maza kuna da laifi wajen kawo haddasana ko kuma haɗa irin wannan rikici a zamantakewar iyali. A me za ka ce game da masu irin wannan tunani?
Malam Batsari, gaskiya Mu maza muna da namu ƙwarai da gaske, kamar yadda su ma matan suna da nasu. Bangare na mata na farko shine haƙuri, kamar yadda ta bayani, da kuma son kai na shigowa ciki, da kuma rashin amfani da addini. Saboda yawancin matan da muke aure zaka ga a gidansu za su ga akwai mace ɗaya, akwai biyu, sun ga iyayen sun yi wannan abu, kuma sun san addini ya amince da wannan abu. So in kin zo kin yi aure, mijinki ya ce zai ƙara, bai kamata ya zama to sabon abu ba, saboda kin tashi kin gan shi kuma addini ya gaya maki akwai shi. To amma saboda son zuciya sai ta fujire su ce shi ta tambata taɓa maganin wannan abu, taɓa jin wannan abu ba, kamar akan ka aka fara shi. Na ɓangare nasu kenan. Su mu kuma namu mazajen, na farko kaga akwai yanda ma aka tsara neman auren. So da yawa ba mu sa gaskiya a ciki. Sannan kuma kafin ma a yi auren ko kuma ana cikin jin daɗin aure, ana yin wasu alƙawura da za ga an zo an saba su. A lokacin da mutum ke neman yariya, zai ta gaya mata cewa in ya aure ta ba zai ƙara mata kowa ba, ita ne na farko, ita ne sai mutuwa. Sai bayan an zo auren shekara 2, shekara kuma sai ya samu ra'ayin ciwon zai ƙara. Maimakon ma ya fito kuma ƙarar ya gaya mata, sai ka ga ya kuma koma yana ta ɓaɓɓoye abu nuku-nuku. Maimakon ta ji daga bakin shi, ta koma tana kuma ji a bakin jama'a waje. Kaga irin wannan abubuwan dole ya kawo damuwa. Abu na uku kuma shine rashin adalci tsakanin mazan. In an yi auren din da ka aje mata ɗaya biyu, ya kamata ka san cewa wajibi ne a kanka ka kamanta adalci na gaskiya. Sai ka ga saboda an yi amarya, zumuɗin amarya na kanka, ka ta abubuwa na baka so ka saurari maganar uwar gidan, baka ma so ka ji abin da take so ta gaya maka, saboda tunaninka kawai kai yanzu kai amarya. To ita ma abu ne da lokacin da wacce take amarya kwana ka ma zo zaman to ita ma uwar gida lokacin ta wuce. To yana da kyau gaskiya maza mu ji tsoron Allah. Ba Allah ya ba da dama a iya a ƙara wannan abu, amma akwai ƙa'idodi da ya ce a yi kafin a ƙara. Akwai sharuɗa da ya shingiya da ya kamata a ce sai ka iya shirfiɗa bin waɗannan ƙa'idodi kafin ka yi magana ƙarawa. Ya ba mu uzurin cewa in ba ka iya yin adalci, to kaga yin ma biyun ukun bai ma ko taso ba. Su kuma mata su dinga sarfafa ma zuciyarsu a sassauci, san cewa wannan aure da ake abu ne na addini, ba don namijin kake ba, a'a, don Allah kake yi. Idan ya zamanto ana kawo sassauci, ana ba zuciya haƙuri, shine kawai za mu samu sauƙi cikin wannan lamari.
To shirin domin iyali ya samu rahotannin ci gaba da aka samu dangane da waɗannan lamura. Idan ta kama za mu sake bibiyar batun. Muna godiya ta musamman ga wakilinmu Mustapha Nasir Batsari da ya jagoranci wannan tattaunawar da kuma ku masu saurare da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar shirin domin iyali a wannan shekara ta 2021 da ke karewa. Alheri ke muku fata alheri. Kada ku manta, kuna iya sake sauraron dukkan shirye-shiryen da muka gabatar a domin iyali wannan shekara baki ɗayanta a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya.
So da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai, amma fa a taƙaice.
An ji cewa Amurka da Isra'ila sun ce shirin makaman nukiliya na Iran zai haifar da babbar barazana ga yankin. Sun sha alwashin hana Iran mallakar makaman nukiliya bayan ganawar da mai baiwa Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan da takwaran aikinsa na Isra'ila Eyal Hulata a ƙasar ta Isra'ila. Najeriya ta lalata rigakafin COVID-19 na AstraZeneca fiye da miliyan 1 a jiya Laraba bayan da hukumomi suka ce ba za su yi amfani da su ba kafin ranar karewar aikinsu.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama da ku, ga saƙon taya murna ga iyalan marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Abdullahi Mai Kano da na Dr. Lawan Shehu Daura da za a ɗaura auren 'ya'yansu Usman Lawan Shehu, wato ɗan Malikin Gabas, da Halima Sarki Abdullahi. Allah ya ba da zaman lafiya da albarkar aure, amin. Yanzu a madadin Hanifa Isa da ta taya ni gabatar da shirin kuma ta karanta mana labaran duniya, da Jumbe Hamza da ya haɗa, da shi kuma injiniyan mu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam.